Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie. Idan ana son a takaitawa, ana iya cewa CNSP, da Hausa kuma za a iya cewa Kwamitin Ceton Ƙasa, wanda yake jagorantar mulkin ƙasar Nijar a halin yanzu. Shin ko ka san wasu abubuwa da gwamnatin CNSP ta yi wanda da yawa daga cikin 'yan ƙasar Nijar ba su sani ba? To ku biyo ni ku sha kallo. Katafaren aiki ne mai tarin amfani wanda zai amfani 'yan ƙasa ga baki ɗaya. Wani aiki ne na hanya wanda tsananin tsawon hanyar ya kai kilomita 92 wanda aka yi cikin ƙanƙanin lokaci. Haka zalika hanya ce mai hannu biyu, wato dama da hagu. Wannan shine aiki wanda gwamnatin CNSP take yi, wanda a halin yanzu za a iya cewa aiki ya zo gaban goshi, wanda sauran kaɗan a ida kammala aikin. Baya da haka kuma hanya ce mai hwaɗi, bayan wannan kuma tana da kabri, titi ne wanda an bashi duk haƙƙin da yake buƙata domin ya zamo titi mai inganci. Mutane da dama suna cin albarkacin wannan aikin da ake gudanarwa. Baya da haka kuma al'umma za ta ci moriya aikin wannan, duba da yadda hanya ce mai matuƙar ɗaukar jama'a, hanya ce wadda ake zirga-zirga a bakinta, wanda ta lalace tsawon lokaci, sai dai kuma aka kasa a sabunta ta. Duk da dai a shekarun da suka gabata wasu bayanai sun yi nuni da cewa an ware mata wasu kuɗaɗe, sai dai kuma kuɗin sun ɓace kuma ba a yi aikin ba. To ku tsaya ku ga wani abu. Ko da kai ba direba ba ne, idan ka ga hanya a haka, kai ka san hanya ce wadda za a ɓata lokaci kafin a kai inda ake so. Baya da haka kuma ka san hanya ce wadda za ta iya lalata tayoyin mota, haka zalika za ta ringa bayar da gajiya ga matafiya a bakin wannan hanyar. To sai dai kuma a halin yanzu gwamnatin CNSP ta ce san ba ta buƙatar ganin irin wannan hanyoyin sai wannan. Duk wani mai ido idan ya ga wancan ya ga wannan, to ya san akwai bambanci. Ko da ba a gaya mai bambanci ba, ya sani akwai komin ƙin gaske shi. A halin yanzu akwai hanyoyi da dama wanda suka ɗauki tsawon lokaci ba tare da gyara ba, amma wannan wasu daga cikin hotunan ne wanda suke a halin yanzu, duk da dai cewa gwamnatin CNSP har zuwa yanzu ba ta da cikakken kuɗi a asusun gwamnati wanda za ta gudanar da duk ayyukan da 'yan ƙasa suke buƙata, amma duk da haka gwamnatin bai gagare ta ba ta ringa mu'amala da mutanen kirki ko kuma ta ringa amfani da ɗan abin da yake akwai a hannu ba domin ganin cewa ta inganta rayuwa da kuma hanyoyi, haka zalika da zirga-zirga ta ƙasa ta al'umma ƙasa gabaki ɗaya. Idan ba ku mance ba, a shekarar da ta gabata lokacin damana, ko in ce damanar da ta wuce, Mun sha ganin yadda gadojin zirga-zirga suke karewa da rana tsaka, wanda har yake kawo tsaiko na zirga-zirga da tafiye-tafiye manya-manyan motoci da ma motocin da suke kawo abinci da abubuwan more rayuwa cikin biranen ƙasa. To amma a halin yanzu gwamnatin tana amfani da wannan lokacin tana ƙoƙarin ta ga ta magance duk irin wannan matsantsalin a cikin ƙasar, duk da cewa har zuwa yanzu ba kawo ƙarshen matsantsalin da ƙasar take fama da su ba.